Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya ga labarin abin da ya faru a garin Kano, wanda 'yan gari suka attacking, ko kuma in ce ɓata gari, domin ba za a ce 'yan gari ba, sai dai a kira su da ɓata gari, suka yi attacking na police station, suka ƙona police station ɗin, sannan kashe DPO ɗin police station ɗin. Ban ma ga labarin akan social media ba, ina zaune akwai wata somebody like friend ɗita ce zan ce, duk da ta girme ni nesa ba kusa ba. Ta kasance sister ɗin wannan DPO ɗin da aka kashe. Ta kasance sister ɗin shi. Ina zaune kawai sai na ga ta turo min da wani bidiyo. Ina buɗe bidiyo ɗin nan, me zan gani? Na ga ana dukan wani bawan Allah. Ga bidiyon nan zan sa muku shi. Ana dukan shi, like duka kamar irin an kama ɓarawo, ɓarawon ma wanda aka kama shi ya aikata kisa. Haka ne irin duka. Wallahi ban iya kallon wannan bidiyo ɗin nan na minti 1 ba. Na yi pausing ɗin shi. Sabida duk wani mai imani, duk wani mai tausayi ba zai iya kallon wannan bidiyo ɗin ba. Har wasu a background ɗin bidiyo ɗin suke cewa a dake shi a kai, a ƙwala mishi a nan. Ina imanin ku yake? Okay, according to labarin da ta bani.
Ba mu san ko me ya musu ba, kin gane, ba mu sani ba. But story is coming that wai suspect ya mutu a division ɗin shi. Suspect ya mutu a division ɗin shi, kuma ba shi ya kashe suspect ɗin ba. Kina ji na? Ya ji irin yan sara suka ɗin ne suka yi faɗa, suka taru suka ma wani ɗayan su duka. Na suka mishi duka, sai sauran suka gudu suka kai kara police station ɗin Rano ɗin. Sai aka ce aka cece wannan guy ɗin ake dukan. So mai suka zo sai suka kawo guy ɗin station, sai suka ga kuma condition ɗin shi is very serious. Sai suka kira senior brother na, is not in the office, is at home. Na suka kira senior brother na, sai senior brother na ya ce su kai shi asibiti. On their way going to hospital, sai Allah ya kiran guy ɗin. Shikenan, ba dan kara miki ba, ban rage miki ba. Sai suka ce ai brother ɗina ne ya kashe wannan guy. Suka attacking division, suka fara ma brother na duka har suka kashe shi. Abin da ya faru kenan. But amma ga letter din da suka rubuta a Facebook na gani dazun shi na ƙofa. Dama na ce I will talk to you, I want you to give this story because abin ya mun ciwo. Ban gaya miki, yanzu haka ina hanya dan je Kefi, dan je Lafiya kina, ina Kefi yanzu haka magana nake gaya miki daga Port Harcourt, yanzu haka ina Kefi. Sunan shi CSP Baba Muhammad, CSP Baba Ali Baba Muhammad.
Ba kwa ganin yadda 'yan kudun nan suke yi ne? Da zaran wani mai aikin uniform, police ko kuma whosoever, ya musu ba daidai ba, suna ɗaukan wayansu ne su yi recording, su calling ɗin mutum ɗin out, a ɗauki mataki. Is either a kori wannan a aiki in har aka yi investigating aka gani ko ba shi da gaskiya, a kore shi a aiki, ko kuma in ma mai matsayi ne a cire mishi rank ɗin shi. Amma ku saboda tsabagen jahilci da toshewan ƙwaƙwalwa, the next thing kawai da za ku yi shine mutum ya rasu. Don case an kai station, an kai shi asibiti ya rasu, kun zo kun ce a station ɗin ne aka kashe shi. Kun zo kun attacking station ɗin, kuna ƙone-ƙone. Hakan bai yi muku ba sai da kuka kashe DPO ɗin. Duk da bai rasu a gurin ba, sai a asibiti ya cika, amma kuma ku ne kuka yi silan kashe shi. Duk wani mai imani idan ya ga bidiyon inda ake dukan wannan bawan Allah, wallahi tallahi sai kun tausaya mishi. Wannan labarin da ta tura min da bidiyon da labarin nan tun jiya, wallahi a daren nan daga wannan time ɗin kashe waya na kawai na yi, na je na kwanta, domin jikina kakkarwa yake yi saboda tsabagen tashin hankali. Yanzu kun maida matan shi bazawara, kun maida 'ya'yan shi ƙanana marayu. Duk da an san mutum baya taɓa tsallake ranar mutuwan shi. Wasu a arewa na ƙoƙarin su ƙwato wa 'yan arewa da 'yancin su, which wasu ɓata gari na nan su kawai burinsu su ga sun kawo ƙarshen 'yan arewa. Shi yasa shuwagabanninmu ba sa taɓa ɗaukan mu serious. Shi yasa wahala ta yi mana yawa a arewa, saboda mu da kanmu ma ba son kanmu muke yi ba. Wannan labarin ya faru ne a garin Kano, a local government ɗin Rano. Labarin an kama already 27 daga cikin suspect ɗin wanda abun nan suka yi aka. I just pray shine a ƙwato wa wannan bawan Allah da 'yancin shi. Ba wai kama su kaɗai muke so, bayan an kama su a yi musu hukunci daidai da laifinsu. Daina taking laws into your hand. Polisawan nan ana musu ba daidai ba, idan abu ya faru na tashin hankali, polisawa za a kira. Idan abu ya je ba daidai ba, still ku blaming ɗinsu. Ko babu komai ya kamata su ci darajan kakin nan da suke sawa.
Domin suna iya bakin ƙoƙarin su gurin kare ƙasan nan. Duk da a cikin su akwai ɓata gari, but haka ba shine zai bamu dama mu dinga taking laws into our hand ba. Ka sata, police station zaka nufa. Idan wani abu ya faru ko rikici, police ɗin ake fara kira. Amma kuma police wai shine aka yi mishi irin wannan dukan kawo wuƙan har ya kai ga rasa ran shi tun a division ɗin shi. Alhalin a asibiti ne wannan bawan Allah ya mutu. Let assume ma a cikin police station ɗin ne ya mutu. You guys ba ku da wani right ɗin da za ku je ku yi abin da kuka aikata nan, idan har za ku yi aiki da hankali. Yasa 'yan kudu suke kiran 'yan arewa da dabbobi, because babu wani mai hankali da zai yi wannan abun in ba dabba ba. Daga ƙarshe ina yi wa zuri'an wannan DPO ɗin, ina miƙa ta'aziyya na, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Sannan ina fatan Allah ya sa ya samu justice yanda ya kamata, a ƙwato mishi hakkin shi, sannan a hukunta wanda suka aikata wannan laifin.